Amma abin da na sani, a shi figures ɗin nan da kake gani, a ce bari misali mu ce to a bada miliyan 1 misali, kar ka ɗauka miliyan 1n nan dole ya zama alkhairi ga talaka. Zai yi ya zama inflation zai haifar ƙazami, kuɗin ya lalace, ya rasa value, ya koma takarda, sai ya zama abin da naira 1 take maka yanzu, sai naira 20 ko 30 za su dawo suna maka. Ni abin da na sani, abin da na faɗa, abin da na ga ƙasashe irin Najeriya suna yi, ba wai maganan ƙara albashi ne muhimmi ba, ba ko in ce ba shi ne mafi muhimmanci ba, samar da buƙatu na lalura na al'umma, subsidizing ɗinsu. Na baka 30,000 albashi, amma na baka public transport da za ka iya tasowa daga gidanka ka zo wajen aiki kyauta ko akan naira 50 misali. Na baka inda za ka iya zuwa ka sami abinci ka saya a subsidized kuɗi, abincin bukatanka na ranar, ba ce sai ka sai buhu 10 ko 20 ko 50 ba, ka tara a gida. Na baka makaranta da za ka iya sa ɗanka ba sai ka biya ba. Na baka asibiti da in baka da lafiya za ka je ka sami duk abin da kake so. An fahimta? To, waɗannan abubuwan in aka samar da su, su ne abin da talaka yake nema fiye da a ce a bashi kuɗi da yawa kuma kaya su tashi tashin da kuɗin zai ƙara kuma zai da wani value. Ina fata an fahimta. Ba ina goyon bayan 30,000 ba ne, ina goyon bayan ƙarawa. Dama definitely za a ƙara, amma yadda muke tunanin ƙarin, wai za a iya ba mutum wani abu wanda zai ishe shi. Shi isan ba a barin ma kasuwa ta determining isa. Muna magana da wani minista na zamanin Buhari, ya faɗi wata magana mai kyau kwarai da gaske, amma shi dai yana yi ne a babin siyasa ina zato, amma dai magana ce mai kyau. Yana maganan bambancin gwamnatin su da wannan gwamnatin a ganinsa, amma ni ba na ce mu shiga wannan debate din ba ne. Ya ce ita gwamnati aikinta kare wa talaka haƙƙinsa, kare wa talaka mare shi kwata-kwata, ta nema masa yanda zai rayu. Shi kuma mai shi, in ka bar shi yana da wayan, ya san yanda zai rayu. Shi mai shi, duk yanda ka yi da shi, ya san yanda zai yi rayu. Amma mara shi kwata-kwata, to abin da ya kamata mu muke zato shine za a mai da hankali wajen samarwa marasu shi yanda za su rayu. Ina da ɗan kaɗan ɗin da aka ba su. Na ba da misalai da yawa. Na ba da misali da Egypt. Ni dai har na zauna a Masar, na bar Masar, ana bani allowance 60 Egyptian pounds. Duk da ana bani abinci, ana ba mu abinci da komai, 60 something, amma dai bai wuce dala 20 ba. Allowance ne kawai na ɗalibi. Amma za ka je ka yi subscribing na katin da za ka shiga kowace bus, kuma buses ɗin suna nan dubbai a gari, da dala 1 a wata. Ina fatan ka fahimce ni. So duk inda za ka akwai wannan.